A wata yammaci ana shirya Hausa Guy tafiya sama jannati ganawa da masu ganin ku ba ku ganin su. Na san dai yanzu a sanadiyan Falastinawa kusan kowa ya san wannan jirgin sama jannatin. Na dai sha ɗauri kamar kayan gwanjo, ƙarfin rai kamar ɗaliban Unimed, ko da yake abokin gudurawan Bauchi tsoron mai zanjin hawa sama ba kariya. Dajin Yankari kenan, wannan shine taswiran wajen daga sama. Mafi yawan gine-ginen da kuke gani masaukan baki ne, ko ta sama ko ta ƙasa. Yanzu ana iya shiga yawon ganin dabbobi da wuraren tarihi da buɗe ido. Muna sama iska na buga mu, gani da tsuntsaye ƙawaye, ana ta alula ai ta waige, ni kam tsoron me nake ji, bandana Allah na buwayi, ka taimake mu mu sauko lahiya lau. Ina zaune a gida na sami wannan wasiƙar daga Bauchi da ke cewa bayan tattaunawa da masana da kuma amincewar hukumar kula da yawon buɗe ido na jihar Bauchi, muna farin cikin sanar da kai cewa a bisa ƙoƙarinka na taimakon yaɗa wuraren yawon buɗe ido a Najeriya, mun baka mukamin ambasadan yawon buɗe ido, sannan kuma za mu karrama ka da lambar yabo a dajin Yankari. Mai neman kuka an jefe shi da kashin akuya. Muka sayi tafiya ma da kuɗin mu bare an ce ka zo ga kyauta. Taron tsakar dare till down in ji Turawa, kuma taron farko tun sadda Alhaji Comrade Muhammad Nasir ya zama shugaban hukumar kula da yawon buɗe ido na jihar Bauchi. Wuri yayi wuri dai, duk da abincin dare babu Masar Bauchi, amma dai mun samu karamci da kulawa. Mutane da dama ne aka baiwa award a wannan dare, farfesoshi, famsek famsek da kwamishinoni daban-daban, abu dai har da manyan jami'an tsaro. Hausa Guy sabon ambasada ne dan ƙarami a cikin su, ga kuma sabon abokina barista, ma'aikacin da ƙauna ta sa ya sadaukarwa da gwamnan Bauchi ƙaura albashinsa.
Allah zallawa shidin Allah ka taimaka akan
Wannan dare dai ba kama hannun yaro, aka kai ta yi wannan na ban wannan wasa farin girki sai gari ya waye.
Za a yi ne ko ba za a yi ba? Tun da gaura ya yi ayyuka da ba a magana.
Da ƙaura ne, masu mana da tsaro ne, a hoci ne.
Dodo gaba dodo, a wani
Mai halin kirki, Hakima kuɗin 'yan sarki ce, da kuma indo ce. Sabuwar matar su ce, kuma gidan Allah ya baki yawa.
Kusa mai kamar nesa, nesa mai kamar an dafa. Yaro guji bakin kura ko ba kisa da wawan rauni. Sai ni sabon kabari mai sa a tuna Allah.
Da sanyin safiya kuma waɗanda ba su da nauyin bacci aka fito motsa jikin haɗin gwiwa.
Midiya zai ɗauka, kai in na fara, to midiya zai ɗauka.
Dama kunun salala, kama! Dama kunun salala, eh, dama kunun salala, eh, dama kunun salala.
Bayan motsa jikin kuma sai shan shayi, layin da muka fi kaifin basira da ƙwarewa kenan. Maraba da UK mai shayi a Yankari, ko yaushe kuka shiga Yankari, UK mai shayi zai ba mu kulawa.
Yankari Game Reserve wata daji ne wanda Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa na rayuwa, wanda kowane ɗaya daga cikinsu abin mamaki ne. Ita kanta faɗinta ya kai kilomita wajen 2,400 da wani abu. Sannan kuma bayan haka irin abubuwa da muke da shi na asalin yanda yake a yanayi, abin da ya shafi gandun daji wanda ake cewa natural environment, wanda mun fi ba da ƙarfin wajen da kuma matsugunan dabbobi wanda ake kira eco-tourism, wanda ko daga ina ake a duniya Yana ƙayatar da mutane abin da ya shafi dabbobi da tsirrai iri-iri a duniya. Akwai ruwa da yake wajen wanda ikon Allah ne. Muna da spring water ɗin nan ya kai kala daban-daban. Akwai wannan wanda mutane da yawa suka sani, Wikki, wanda ruwa ne ikon Allah, a kowane rana yana fitar da lita da dama, wanda kuma ruwan nan bai taɓa kafewa ba, bai taɓa canja kala ba, bai taɓa canja yanayinsa ba. Lokacin zafi in ka shiga za ka ji ruwan da sanyi gwanin sha'awa, sannan lokacin sanyi in ka shiga za ka ji ruwan da ɗumi gwanin sha'awa. Kuma wannan ruwa da yake fitowa kullum da'iman haka yake. Sannan in kana tsaye daga bakin ruwan za ka ga kalan ruwan ya dawo kalan kore, ya dawo kalan kore-kore, kalan bula-bula haka. Wannan duk wani abu ne na ikon Allah. Ko da allura ne ya faɗa cikin ruwan, cikin ikon Allah za ka gan shi.